Suna, mukami da inda kike aiki.
Assalamu alaikum. Sunana Halima Shehu. Ina aiki a Ministry ta Humanitarian Affairs.
Ayyukan jin kai.
Ayyukan jin kai. A ƙarƙashin wannan ministry ne nake kula da wani fanni inda ake ba da tallafi.
Na kuɗaɗe?
Na kuɗaɗe 5,000 a wata.
To, wannan tsari na tallafi kusan za a ce ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasa. To, ya tsarin ke tafiya, amma gashi kuma jama'a na kaman ƙorafin baya kaiwa gare su?
To, shi wannan tsari ai tsari ne wanda aka haɗa da tare da Banki na Duniya, World Bank. Tallafi suke bamu na kuɗi, sannan kuma ana haɗawa da kuɗin da mutane sukan ce wai Abacha loot. Mu kuma muna kiran shi Abacha restituted funds. Ban san yadda za ku fassara wannan ba.
Kuɗaɗen da aka karɓo.
Kuɗaɗen da aka karɓo daga Swiss Bank. So wannan tsari sun zauna an tsara wannan tsari, ba kowa ba ne dama zai iya benefiting. Daidai inda kuɗin suka isa, daidai nan za a tsaya. Kuma tsarin ya ɗauki mutane gajiyayyu, gajiyayyu ƙwarai da gaske. Ba gajiyayye na cikin gari ba, kuma ba gajiyayye na kusa da local government ba. A wannan gajiyayyen wanda hanyar mota ma da makaranta babu a alƙaryarsu, wanda bai taɓa ganin fitila ba, wanda bai da ma asibitin da zai je, kafin ya taka ya gano asibiti sai ya yi awa 3, ruwan sha ba su da shi. To waɗannan mutanen ne kaɗai muke ba wannan tallafin. Kuma daga cikin irin wannan mutanen muna ba fiye da gidaje, ba mutum ba ɗaya, gidaje miliyan 2 a duka jihohi 36 da kuma FCT.
Wato a lokuta da dama ba wai tsari ba ne babu masu kyau a Najeriya, wurin aiwatarwa ake samun matsala. Ko za ki gaya wa duniya wani shimfiɗa aka yi na tabbatar da cewa abin da aka sa a gaba haƙa ta cimma ruwa?
To, shi wannan tallafi dai kusan in ce tun da aka kafa Nigeria ba a taɓa yin tallafi irin wannan ba. Wannan ne na farko a gwamnatin da A tarihin Nigeria.
A tarihi.
Kuma Baba Buhari, kamar yadda kuka sani, shi mutum ne mai jin kan gajiyayyu. To kuma yana son ya ga cewa kusan kowane mutum wanda bai da sana'a ko kuma gajiyayye an taɓa rayuwar shi. So tsarin tsari ne. Muna jin ƙorafe-ƙorafe daga wurin mutane su ce su ba su ma san waɗanda ake ba ba. Ni yanzu gidajen nan miliyan 2 da muke ba kuɗi a dukkan cikin Najeriya nan, zan iya kai ka kowane gida. Mun san su, sun san mu, suna da ID card, muna da data ɗinsu, ko haihuwa suka ƙara yi sai an turo mana, sai mun je, sai mun gani. Saboda ba tallafin 5,000 5,000 ɗin nan kaɗai ne damuwan mu da su ba. Muna koya musu sana'o'i, muna tabbatar da wannan alƙarya da ba su da makaranta, ba su da asibitoci, muna tabbatar da sai an kai masu makarantun nan, sai an kai masu asibitocin nan. Idan muka je muka ga kuma sun ɗauki sana'ar da muke koya masu da muhimmanci, sai mu ƙara masu wata 5,000 akan 5,000 ɗin da muke ba da. Muna da bidiyoyi, muna da testimonies daga mutanen da muke tallafa mawa. So wannan kuɗi kuma da mutane suke tunanin wai kaman ba da kaɗan ake a cinye sauran, ba su ma taɓuwa, saboda Bankin Duniya na kallon mu, Swiss Bank na kallon mu, akwai kuma international donor agencies da development partners da suke supporting din wannan program, da su ma suna aiko mana da auditors. Sannan kuɗin ma kuma ba ministry take ajiyewa ba, suna nan a Central Bank na Nigeria. Kuma sannan waɗanda ke zuwa su raba kuɗin ba ma mu ke zaɓar su ba, sai an bi tsare-tsare sannan ake su zuwa a kai wannan kuɗin. Kuma sannan duk da haka akwai yadda duk bayan mun biya kowane biya a wata, sai mun dawo ofis an zauna an tantance sauran wanda ba a ba da ba a maida mu CBN.
Ya ɗorewan wannan tsari, musamman aka yi la'akari da tsarin cewa ka koya wa mutum kamun kifi ba wai ka bashi kifi ba. Ran da babu wannan 5,000, ta ina za su soma? Kuma gashi kamar za a ce an lalata su.
To ai shine na gaya maka, ba 5,000 5,000 ɗin muke ba su ba kawai mu juya baya. Idan muka ba su 5,000 5,000 ɗin nan, muna koya musu sana'o'i, kuma muna komawa mu ga shin sana'o'in nan da muka koya masu suna yi. Su ma kuma ka san 'yan ƙauye yau kowa yana da sana'a yi.
Daga ta kuli-kuli zuwa ta fanke zuwa ta awara, duka kowa yana da abin da yake yi. So a kan wani lokaci sana'ar da take tafiya a cikin wannan alƙarya ita muke ƙara encouraging ɗinsu su ci gaba da yi.
Wane tsari ake bi wurin ɗibo mutanen da suka cancanta a ba da wannan, ganin cewa musamman arewacin Najeriya duk sanda aka fito da tsari na tallafi aka fito da boko da yawa a ciki saboda cike-cike a na'ura mutane da dama ba sa samu? To a wannan karar da kuka ce na ƙasan sun samu, wani tsari aka bi wurin zaƙulo su?
To kaga dai shi wannan tallafi shine tallafi na farko da gwamnati bata yadda 'yan siyasa su shiga ciki ba, bata yadda masu unguwanni ko sarakuna su shiga ciki ba. Daga Baba Buhari zuwa minista zuwa ni da nike hidimar wannan kuɗaɗe, babu mutum ɗaya da muka haɗa jini da jini da shi da za mu ce wai mun ba da sunan wani ya shiga. Tsari ne wanda aka rubuto, haka ake gudanar da shi. Muna tafiya alƙarya muna tsamo wa'annan mutane tare da wa'annan 'yan bankin na duniya, sannan a zo a rubuta su, sannan a ba su. Saboda haka fi dukka gabaki ɗaya gidajen nan miliyan 2 babu wani mutum a faɗin ƙasar nan, kuma idan akwai shi ya fito ya faɗa, wanda ya ba mu mutum ɗaya muka rubuta wai don ya san shi ko kuma don ya cancanta. A'a, mu ne muke tafiya mu ga wanda ya cancanta sannan mu rubuta shi. To amma kana magana cewa kuma yaya zai ci gaba? To yanzu dai wannan ɗin wanda muke a kai, wannan tsari da wannan tallafi zuwa tsakiyar wannan shekara zai ƙare. Amma kuma Bankin Duniyan ya ƙara fito da wani tsari wanda yake so, saboda an gani an taka rawar gani, an ga abin da aka gani a baya. Yanzu wannan tsarin da suka fito da shi ma zai fi wancan kyau, saboda da muna yin gidaje miliyan 2, yanzu sun ce gidaje miliyan 10.2 za a riƙa yi. So ina ganin muna tafiya kuma sauran mutane a duniya suna kallon abin da muke yi. To yanzu muna ta samun wayanda suke son su ga yaya tsarin zai ɗaure bayan gwamnatin nan ta tafi, insha Allah.
Wato ina jin tambayar da yake ita ce, ya kuke ku gano mutanen, ma'ana Mabukatan nan, ya ake a gano wane ne ya cancanci ya samu, wane tukuna bai dace ya samu ba?
Mabukatan.
To idan muka je, akwai a turance akwai abin da suke ce ma community targeting, wanda a alƙarya idan mun je, kamar yadda na gaya maka, mutanen ƙauyen ƙauye ne muke zuwa, remotest of communities, mu zabo a alƙaryar su suke ma gaya mamu suwa suka cancanci a ba su tallafi. Yanzu idan muka je inda muka ga wannan ƙauye, mu a ganin mu za mu ga cewa kowa a nan ai gajiyayye ne, saboda haka ya cancanta a bashi. Amma idan mun ce a nan za mu zaɓi gida 40, to za ka ga mai gari da matan gari da matasan gari su za su fito mana ma akan in dai gida 40 ne na gajiyayyu a ƙauyen nan, to ya cancanta ku ba gidan malam wane da wane da wane. Me yasa muke cewa haka? Su ce dan su ko shadda ba su da su, su sai abincin da muka ci muka rage sannan muke ba su. Saboda haka ko a alƙaryar su, su kansu gajiyayyu ne. Shi ne sai a ɗauke su sai a yi rajista ɗinsu a cikin wannan.
Idan talaka Yawwa, idan wani talaka ya saurari ko ya kalli wannan hirar wanda kuma yana jin ya cancanta, shin zai iya amfana?
To kamar yadda na gaya maka, tsari ne da aka tsara tsakanin gwamnati da Bankin Duniya, kuma saboda ba kowa ne abin zai game ba. Gidan miliyan 2 ne, Najeriya kuma ta wuce gidaje miliyan 2. Saboda haka sai aka rarraba kowace jiha ga abin da ga iyakan mutanen da za mu ɗauka. Saboda haka idan muka je muna tambaya mashin a gwamnatin wani local government da wani local government ne kuke ganin ta an fi talauci. To a nan ne a state za a ba mu a ce da nan da nan da nan. To idan muka tafi can, kaga idan a ce wannan jiha an cancanta a ɗauki mutum gidaje 100,000 a wannan jiha, sai aka ce kuma ga local government da suka fi talauci. To idan muka je kaga wannan local government, wannan gidaje 100,000 a nan kawai za mu mamaye mu ba da wannan tallafi. Shi yasa mutane za ku ji suna ɗan ƙorafe-ƙorafe.
Adalla. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya jagora.
Allahumma amin, na gode.
Yawwa.